Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani, alhamdulillah, ga mu nan dai idi ta riga ta kammala, ana nan ana shigowa gwargwado. Ga mutane nan dai ko ina ka diba, ta ko ina mutane hitowa suka yi, ta ko ina ka diba mutane hitowa suke yi, ta ko ina ka diba mutane hitowa suke yi, ta ko ina ka diba mutane hitowa suke yi. Gaskiya alhamdulillah, muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya bisa ga ni'imar da ya muna na hito al'umma. Ga sunan dai ba a cewa komi. Ga al'umma nan dai kuna ganta kowane ɓangare suna hitowa. A bisa ga hakikanin gaskiya, wannan sallah ta shekara ta 1445, muna ƙara ma Allah subhanahu wata'ala godiya a wannan idi da ke masallaci Alu da ke Ƙofar Kwari. A ko da yaushe jama'a sai karuwa suke yi. Muna fatar Ubangiji Allah yadda ya sa aka shigo lafiya wurin idi, to Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ta ko ina dai jama'a kuna gani, ta ko ina kuna ganin tururuwa ce ake yi ana shigowa, ta ko ina tururuwa ce kuke ganin ana yi ana shigowa, ta ko ina kuna ganin tururuwa ce ana yi ana shigowa. Da fatar Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Kamar yadda kuke gani dai, alhamdulillah, ga dai mutane nan birjit, ba dai sai an ce komai ba, ta kowane ɓangare an samu ga mutane nan, kana ganin dai ta shigowa dai ake yi, ta shigowa dai ake yi ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare kana ganin ga mutane nan ta shigowa dai ake yi, ta kowane ɓangare,
A daidai wannan lokacin yana gaisawa da tsohon mataimakin gwamnan jihar
ta kowane ɓangare ga mutane nan dai shigowa dai ake yi. Saboda haka muna roƙon Allah yadda ya gwada mana an shigo wannan idin lafiya, to Ubangiji Allah subhanahu wata'ala shi gwada mana an yi ta lafiya an ƙare lafiya. Allah muna roƙonka yadda ka gwada mana an shigo wani shirye-shirye wannan idin lafiya, to Ubangiji Allah shi gwada mana an yi ta lafiya an ƙare lafiya. Kamar yadda jama'a kuke gani dai, wannan idi ita ce idin masallacin Alu da ke gudana a nan Ƙofar Kwari ta shekara ta 1445 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kamar yadda kuke gani, wanda ya daidai da wannan wata na huɗu, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Da fatar Ubangiji Allah shi gwada mana yadda aka fito wannan idin lafiya, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala shi gwada mana cewa an yi ta lafiya an ƙare lafiya. Jama'a dai kuna gani dai ba sai an ce komi ba. Kuna gani dai ba sai an ce komi ba. Idin yau dai alhamdulillah, ta ko ina ta kowane ɓangare kuna ganin mutane hitowa suke yi. Saboda haka muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da bisa ga wannan ni'imar da ya muna ta hitowa wannan idin cikin lokaci. Kamar yadda kuke gani, wannan idi dai ta wannan shekara ce ta shekara ta 1445 shekara hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda ya gwada mana an fara yin wannan shirye-shiryen gudanar da idi lafiya, to Ubangiji Allah shi gwada muna an yi lafiya an ƙare lafiya. Kamar yadda dai kuka gani, wannan shine sahu na gaba wanda ga manyan mutane sai maye-mayan malamai da kuma dattijai da kuma sarakuna su ne a wannan wurin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda ya gwada mana an shigo wannan idi lafiya, Ubangiji Allah shi gwada mana an yi ta lafiya an ƙare lafiya. Kamar da kuke gani, wannan idi ita ce ta bana wadda ta yi daidai da 1 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda ya gwada muna ana shigowa wannan idi lafiya, Ubangiji Allah shi gwada mana cewa an yi wannan idin lafiya kuma an ƙare ta lafiya. Saboda haka mana kamar dai kowane lokaci ga yadda kuke gani a halin yanzu ana iya tadda sallar idi a wannan masallaci mai albarka. Alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wataala godiya ga yadda ya gwada mana wannan sallah lafiya. Ana nan kamar yadda kuke gani tana gudana yadda ya kamata. Kuna ganin tana gudana kamar yadda ya kamata.
Alhamdulillah, kamar yadda jama'a kuke gani, mutane ta ko'ina suna hitowa kamar yadda kuke gani. Wa alaikum assalam. Masha Allah, ya aiki? An samu shigowa? To masha Allah. Yawwa. Kamar yadda kuke gani, ta ko'ina mutane suna nan suna fitowa domin gudanar da wannan sallar idi ta wannan masallaci mai albarka, masallacin Ali Juma'atul Mosque da ke Kofar Kwari, a masallacin Sheikh Abdulaziz Ahmad Kofar Rini, wanda Dr. Zaruku Ahmad Zaruku Muhammad zai gabatar suwa a wannan masallaci. Kamar da kuke gani, kowane lokaci ana iya tadda wannan sallah ta idi mai albarka. Kamar yadda kuke gani yanzu, insha Allahu kowane lokaci liman zai iya hitowa domin jagoranta wannan sallah. Alhamdulillah, muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya da gwada mana cewa an yi wannan idin lafiya kuma an ƙare ta lafiya. Kamar yadda kuke gani, wannan idi ce ta shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai ga da 10 ga watan 4 na shekara ta 2024. Kamar da kuke gani, ga Chief Ladan nan dai, wanda gashi nan ya riga ya iso. A kowane lokaci liman yana iya hitowa domin jagoranta wannan sallah ta idi mai albarka. Kamar da kuke gani, wannan idi ta bana ce ta shekara ta 1445 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda ya gwada mana mun hito wannan idin lafiya, Ubangiji Allah shi gwada mana cewa an yi ta lafiya kuma an ƙare lafiya. Kamar yadda kuke gani dai, ga jama'a nan ta kowane ɓangare, kuna ganin jama'a suna hitowa. Muna fatar yadda Allah ya gwada mana an hito wannan idin lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi gwada mana cewa an yi wannan idin lafiya kuma an ƙare. Jama'a, kuna ganin ta ko ina al'umma ne ke hitowa domin halarta wannan idi mai albarka. Kamar yadda dai kuka sani, yau 1 ga watan Shawwal shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Muna roƙon Allah yadda ka gwada mana an shigo wannan idi mai albarka lafiya, to Ubangiji Allah shi gwada mana cewa an yi idi lafiya kuma an ƙare lafiya.
Shi a sunan manzo Allah. Amma ba da hira ba na kawo ne. To an
Da Allah jama'a, sai ku ɗan hankuri, in liman ya hito sai ya bi ɗan ya bi tana, sai mu zagayo da shi da Allah. Amma ku bari sai ya tashi hitowa, ku dai sani.
Shina abubuwan da suka shi duk wanda a cikin